Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma. Dan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Ronald Araujo ya ce zai tattauna makomarsa a ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana. Araujo mai shekaru 25 yana da kwantiragi da Barcelona har zuwa watan Yuni shekarar 2026, kuma yana tattaunawa da ƙungiyar domin tsawaita kwantiraginsa. Sai dai rahotanni sun bayyana cewa Bayern Munich da Manchester United na zawarcin ɗan wasan na Uruguay. A ranar Alhamis ne Ronald Araujo ya ƙi amsa sukar da abokin wasansa Ilkay Gundogan ya yi masa bayan jan kati da aka bashi. Ilkay Gundogan ya gaya wa Ronald Araujo magana biyo bayan jan katin da aka bashi a wasan Barcelona da Paris Saint-Germain. Ilkay Gundogan ya ji takaicin jan katin da aka bawa Araujo a minti na 29 a wasan da Barcelona ta sha kashi a hannun PSG da ci 4-1 a wasan dab da na kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin zakarun Turai a ranar Laraba, yana mai cewa hakan ne ma ya sa ƙungiyar ta yi rashin nasara. Kuma da yake magana a taron manema labarai a Barcelona, Araujo ya ce ya fi son ya ajiye wa kansa abin da yake tunani game da makomarsa da kuma maganganun Ilkay Gundogan, inda ya bayyana cewa yana da wasu ɗabi'u da kuma dole ne a mutunta wannan ɗabi'un nasa, a cewar Ronald Araujo, inda ya ce baya son tankawa Ilkay Gundogan akan maganganun da ya yi. To anan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na ƙoƙarin tsawaita kwantiragin matashin ɗan wasan gaba Magui. Magui mai shekaru 18 ya buga wasanni bakwai, inda ya zira ƙwallaye biyu a dukkan wasanni da ƙungiyar ta Barcelona ta buga a bana. Ɗan wasan na Spaniya ɗan ƙasar shekaru 19 yana da kwantiragi har zuwa watan Yuni shekarar 2025, kuma ba a lura da ƙwazonsa ba, inda tuni ƙungiyar ta fara tattaunawa don inganta kwantiraginsa. Shi ma ɗan wasa Romelu Lukaku ana sa ran zai iya komawa Chelsea a ƙarshen kaka a ƙarshen zaman aransa a Roma. Lukaku mai shekaru 30 ya zara ƙwallaye 18 a wasanni 41 a kakar wasa ta bana a Roma, amma Roma ba za ta biya Euro miliyan 43 ba da ke cikin kwantiraginsa na aro don ɗaukarsa na dindindin. Chelsea na neman ɗaukar ɗan wasan na Belgium, wanda ta yi cinikinsa daga Inter Milan a shekarar 2021, ya ci fam miliyan 111, amma babu tabbas ko za su yi watsi da farashin da suka siye shi saboda kwantiraginsa ba zai ƙare ba har sai shekarar 2026. A nan ma da Chelsea ta ƙara darajar ɗan wasan tsakiya Cole Palmer bayan rawar da ɗan wasan ya taka a kakar wasa ta farko a ƙungiyar ta Chelsea. A rawaito cewa ƙungiyar ta Chelsea tana neman kuɗi da ya kai darajar fam miliyan 80 ko 100 akan ɗan wasan mai shekaru 21. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na sa ido sosai kan ɗaukar ɗan wasan Real Betis Guido Rodriguez. Rodriguez mai shekaru 30 ya zama ɗan wasa na kyauta a wannan kaka, kuma ana sa ran Real Betis zai bar ƙungiyar a kaka. Sai dai Barcelona za ta fuskanci gogayya daga ƙungiyar Napoli da wasu manyan ƙungiyoyin Turai wajen siyan ɗan wasan na Argentina. Tuni dai Barcelona ta fara duba yiwuwar siyan ɗan wasar a kasuwar musayar 'yan wasa da aka buɗe a watan Janairu. Amma ƙungiyar tasa ta sake riƙe shi domin duba lafiyarsa bayan da ya samu rauni a idon sawunsa a watan Disamba. Shi ko ɗan wasan tsakiya na Brazil Casemiro ya bayyana cewa lokacin da zai bar ƙungiyar ta Real Madrid, Carlo Ancelotti ya yi kuka a gabansa bayan da ya samu labarin cewa ɗan wasan ya yanke shawarar barin ƙungiyar ta Real Madrid, inda zai koma Manchester United a shekarar 2022. To anan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na tunanin ɗaukar ɗan wasan Manchester United, ɗan wasan da yake taka leda yanzu a Getafe, Mason Greenwood, don ƙarfafa kai hare-haren ƙungiyar a kaka. Ƙungiyar ta Serie A tana neman ɗan wasan gaba, kuma ta gamsu da yadda Greenwood ya taka rawar gani a Getafe, inda ya zira ƙwallaye shida sannan ya taimaka aka ci biyar a wasanni 26 da ya buga. Ɗan wasa Greenwood mai shekaru 22 yana da kwantiragi da Manchester United har zuwa watan Yuni shekarar 2025, amma ya koma Getafe a matsayin aro na tsawon kaka a kakar da ta gabata bayan da tsohon ɗan wasan na Ingila ya sha wuya a lokacin da ake bincikensa kan laifin yunƙurin yin fyaɗe.